Ba don komai ba, saboda irin yadda muka zauna tare da su, alhamdulillahi, muka tabbatar da ainihin wato kasancewar mu tare da Shehu zama ne na Allah da Annabi, sai muka ɗarsu da ainihin gidan gabaki ɗaya. Irin ya zama mu muka zama shi ɗin nan, domin duk inda ka gamu kawai tarbiyyar gidan Shehu Man Tijjani ka gani. Shi shehi ba zai kira mutum ya ce da kai kaza, a'a, ka kalle shi kawai ka ga irin abubuwan da yake yi ya ishe ka. Domin saboda a wajensa na Izziya, sun risala, duk a hannunsa na fara na yi su. Ban sauke su ba gabaki ɗaya, amma dai na yi wani ba'ari. Ran da na kama Ajuruma, rannan aka tafi hutun azumi, azumin da bai sake dawowa ba kenan yayi wannan wafatin. Sannan kuma duk ranar kullum da azahar in an fito cin abinci, Shehu Man Tijjani mu da mu group ɗin nan da 'ya'yansa muna ƙanana, mu za a kirawo, mu yake karantawa Alburda, yake fassara mana. Zama ne bai wuce na minti 5 ba, minti 10 kafin a ci abinci, a karanta baiti biyu, baiti uku, ya fassara mana, ya mana bayanai iri-iri da wa'yansu abubuwa daban wanda ba kowane ma za ka ji ba. Domin saboda ran da na ka fara karatun Ajuruma, da na ce a aka ce yalla ɗin nan, da ya fara ya kai minti 30 yana ana min bayani, sai da mutane suka zungure suka ce, "Kai, ɗan kankara, karatun bai isa ba ne haka nan?" Na ce, "Da ni ake ne?"
Ya subhanallah.
Domin saboda bayanin kawai ake ta daga a fa kawai.
Ya subhanallah.
Saboda haka nan, alhamdulillah, mu game da Shehu Man Tijani, mu ga ne ba jiyo ba, abubuwa iri-iri, ba wai ba za ya ce da kai kaza da kaza, a'a, irin yadda abubuwan shi yake gudanar da abubuwan. Kuma an aike ni, ya aike ni, da akwai cikin 'ya'yansa ma wanda aka haife shi, ni aika na je wajen sai haka Rabi'u, na gaya masa haihuwa, ana cewa gobe suna.
Wane mutum.
Ka gani? To duk abubuwa irin waɗannan abubuwa, mu alhamdulillah a gidan Shehu Man Tijani babu abin da za mu ce, domin saboda duk wanda ya sani, ba wai a Kano ba, a duniya kaf gaba ɗaya, in aka san ɗan kankara, dan har yanzu akwai wata mace a Indonesia da ta ɗan kankara take kira na. Ka gani? To duk wannan abun nan, saboda haka nan shine goron suna na, kuma shi nake jin daɗi in ji mutum ya ma kira wani ɗan kankara, domin saboda shehin ne da kansa ya samu wannan suna. Shehin ne da kansa ya samu wannan suna. Saboda haka nan, alhamdulillah, mu a gidan shehi ba abin da za mu ce. Kuma har yanzu halifofinsu sun ɗauke ni, abin da suka ɗauke ni ɗan uwansu. Domin ba na mantawa, wallahi, a cikin 'ya'yansa akwai wani wanda yake cewa, "Haɓa ɗan kankara," wani abu da ya faru a cikin wani maulidi, "Ya ba ɗan kankara, ai a cikin nan namu in aka ce Sayyidi Bashir, aka ce Muntaka, aka ce wani, aka ce wani, aka ce Aminu, aka ce Muhammad, ai kai za a ce."
Ya subhanallah.
Ka gani? To ba don komai ba, saboda irin yadda ya mun Allah. Kuma yanzu maganar da ake yi, wato don yanzu ma duk mutanen sun mutu, mata da yawa duk sun mutu, mata da yawa wanda saboda ba kuma wani abu ba ne ya jawo min wannan, wallahi biyayya ce, ba karatu ba. Ni ba ni da karatun da za a ce a gidan shehi, domin akwai mutanen da suka fi ni da yawa da yawa. Ni ba karatu ne, na gaya muku fa, ban soke Izziya da abin nan ba a wajensa, amma akwai makarantar mu, akwai malaman mu, mafi yawansu sun mutu. Akwai Sani Zaria, akwai Sani Agege, akwai Malam Buba, akwai dukkan su wayannan ma duk sun mutu gabaki ɗaya dukkan su. To a hannunsu muka yi wayannan karatuttukan mu da muka yi bayan shehi, domin saboda har daga baya da akwai makarantarsa da shi shehin ya kafa ta, ana kiransa Madrasatul Falah. To ni ina daga ɗaya daga cikin har na karanta, na yi karatu a ciki, kuma na karantar a ciki. To kuma daga nan na bubbuɗe ma makarantu da yawa a nan. Da akwai makarantar da na buɗe a nan 'Yan Awaki tare da wani kanan Sahadi Adam a nan gidan wani Isa Wada. Akwai kuma makarantar da na buɗe a Gwammaja, har yanzu tana nan a nan Gwammaja, gidan Alhaji Sadauki. Yana nan da ransa, 'ya'yansa gabaki ɗaya su Malam Aminu Sadauki.
Na'am, Malam Sadauki.
Ina jin To almajirai na ne na farko.
Na san shi, na san Wane mutum.
Su ne almajirai na na farko kafin in fara ma me kasuwanci. To kuma alhamdulillahi, da Allah ya kawo mu cikin fagen harkar kasuwancin nan, sai Allah ya sa ruhin bayan Allah a cikin mu, duk abin da muka taba sai ya zama kuɗi. Duk inda muka tafi sai mu zama mu ne shugabanni. Duk inda muka tafi sai mu tafi da wannan hasken na Shehu Man Tijani. Domin saboda ko a cikin abokaina har yanzu, tunda ni a ƙa'idata, tunda na taso, tunda ni ɗalibi ne, Ban ɗauki kaina abin nan ba a wancan lokacin, kusan bani da wani abokai sosai. Har to da na taso, irin abokan da na zo na haɗu da su a unguwarmu 'yan tandu, to ina tabbatar ma daga wancan lokacin har zuwa yanzu bani da sabon aboki guda ɗaya.
Wane mutum?
Ba wani wanda zai ce yau ga wani aboki na sai wa'yancan ɗin nan da ka sani na farko na shekara Har yanzu su ne.
Su ne dai har yanzu. Wane mutum?
Irin su Malam Muhammadu Yaro mai kyau, dan kanin Malam Badamasi.
Lallai ko har ya koma ga Allah kuna tare.
To kullum in ka ga rabon mu da shi to bacci ne.
Gaskiya ne.
To bani da waɗansu abokai, ba za ka taɓa gani na abin saboda rayuwa da muka yi da Shehu Man Tijani.
Radiyallahu anhu.
In hatta rigingimun tarurrukan nan, kafin ka ganni a ciki, in ba taron Allah da Annabi ba ko majalisi ko wani abu, ba na zuwa.
Gaskiya ne wannan.
Ba don komai ba saboda irin yadda muka tashi muka rayu tare da Shehu Man Tijani.
Radiyallahu anhu.
Irin yadda muke ganin girman mutane, irin yadda muka gano a wajen Shehu Man Tijani. Wallahi da akwai wata babarsa wadda ba mu san ba ita ce ta haife shi ba. Na fi shekara 5 a gidan shi ban san ba ita ce mahaifiyarsa ba, saboda biyayya da yake yi mata.
La ilaha illallah.
Wallahi ba mu sani ba sai da muka taso aka ce ai gashi kaza, gashi kaza, duk muka san yadda bambance bambancen yake.
Wane mutum?
Ka gani irin yadda shehi yake girmama sharifai. Lokacin da ni ina yaro, wai har addu'a nake yi Allah sa in zama sharifi. Na ɗauka shariftar nan wani abu ne ko isa balaga ko kamar yadda in ka je haji kake zama alhaji. Wallahi abin da na ɗauka kenan. Sai na dinga addu'a Allah sa in zama sharifi, ba don komai ba saboda yadda na ga Shehu Man Tijani yake girmama sharifai.
La ilaha illallah.
Akwai wani sharifi ya taɓa zuwa wani balarabe tsakar dare, bayan 12 dare shehi ya fito. Ya sa da akwai wani kaman yayan mu aka sa aka dinga neman kaza a nan bakin. To sannan babu.
Ya subhanallah.
Duk kasuwa an tashi, sai a Wafa aka je aka samo, domin da an kawo shi sharifin abinci ya ce shi ba zai ci ba, shi sai da jaja mashawayya mashawayya.
Wane mutum?
Shehi cikin dare ce duk inda kasuwa kaza take gasasshiya a je a nemo ta.
La ilaha illallah.
Wallahi a Wafa aka je. Sannan Wafa ai a yanzu kwanda ka ce ka tafi Bici ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin ba abin hawa.
Daji ne kuma.
Daji ne, za ka ratsa ya fari sannan ka tafi Wafa, ka ratsa Fage. To nan duk abin tsoro ne.
Gaskiya ne.
Wallahi a can aka je aka samu wannan kazar, aka kawo masa, ya ci abinci, ya yi godiya, ya yi wa shehi addu'a. Wannan balaraban shi ne ya leko, akwai wata taga a makarantarmu tana kallon yamma maso arewa, ya leko ya gano Dala. Daga gidan shehi ana gano Dala a can wancan lokacin. Yanzu gine-gine sun yi yawa. Ya leko ya gano Dala, ya ce a wancan wani dutse ne? Aka ce ai dutsen Dala ya ce amma ba mutane a wajen ko? Aka ce a'a akwai mutane. Ya ce amma suna fama da aljanu.
Ya subhanallah.
Daga nan ya gano su, wani sharifi ne.
Subhanallah. Ya subhanallah.
To alhamdulillah, mu dai shehi gaskiya mun rayu da shi, kuma mun samu albarkarsa, kuma mun ci arziki mara iyaka, kuma har goban nan da alfaharinsa muke yi.
Alhamdulillah.
Har goban nan duk wanda ka gan shi ya gani ya san dai dan kankara to a gidan shehi ya sani.
Na'am. Alhamdulillah.
Bani da wani abin da ya wuce wannan. Saboda haka nan muke ta yi musu addu'a kullum mu rayuwar mu ya wa alaikum salam. Yau da muke yi irin Allah ya sa mu bi kadamin da suka biyo.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan dariƙan nan da ya tafi ya bar mu akai, da kan addinin musuluncin nan da ya ɗora mu ya nuna mana abubuwa. To muna yi wa Allah godiya, babu abin da za mu ce masa sai Allah ya ƙara karama, Allah ya ƙara girma, Allah ya masa gafara, Allah ya tabbatar da mu akan kadaminsa. Abin da ya tafi ya bari Allah ya albarkance su, Allah ya musu albarka, Allah ya tabbatar da mu akan dariƙar Tijjaniya.
Akramakallah, wai da gaske ne shi ya fara yin maulidi a Najeriya, akramakallah?
Kwarai da gaske, abin da muka samu labari kenan. Da can shekarun jahiliya ana yin wani abu wai shi menene ne a Daura da waye da waye, amma dai mu da muka taso, domin lokacin da dan maulidi ya girme ni.
Na'am. Wane mutum?
Maulidi ya girme ni, amma abin da muka ji kwamfam da maulidi ɗin nan da makarantar islamiyyan nan tamu ta Madrasatul Fala ɗin nan, to duk su ne na farko a Kano. Mu dai su muka sani. Saboda me? Saboda abin da ya sa mu a lokacin, yanzu kaga ka dubi irin shehi da Ƙofar Wambai, amma ya hana mu zuwa, ba ma yawo.
Wane mutum?
Sai in shekara ban je Ƙofar Wambai ba, shekara ina nan gidan Shehu Manti.
Wane mutum? Wane mutum?
Saboda irin tarbiyyar da aka yi mana. Muna na aka zo aka fara yaƙin Inyamurai, cewa ya bai yadda wani almajirin gidansa Ya tafi kallon.
Ya subhanallah.
Saboda haka nan har aka yaƙin Inyamuran nan aka kare, mu ba mu san wani almajirin gidan Shehu Man Tijjani da allura ta soke shi ba.
Wane mutum.
Domin saboda ya tsare mu, ya nuna mana duk yanda abubuwa suke. Ba mu da wani aiki sai abin da shehi ya faɗa. Kuma shehi gyaran murya kawai zai yi, kaga mutane sun gigice.
Na'am.
Eh.
Wane mutum.
Wallahi, domin saboda kuma ba za ka zo gabansa ka iya ma kallonsa ba. Dole kanka na ƙasa a ƙasa.
Ya subhanallah.
Eh, dole da zaran an abin nan, dan dama mu in mun zo da safe, gaisuwarsa ba wai ina kwana lafiya ake yi da shehi ba, a'a.
Tofa.
A'a, ai idan ka zo ka durƙusa gaban shi ma, ce salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, sai ce wane, komai kankanta ka, dan ka zo ka salamu alaikum, ah, dan kankara, ina gaji, alhamdulillah, shikenan, wane kaza da kaza, kowa sai ya kira sunansa.
Radiyallahu anhu.
Eh, wane kaza da kaza, kaza da kaza.
Wane mutum.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.